أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Talata 6 ga watan Zulhijja shekara ta 1443, wanda kuma shine ya zo daidai da 5 ga watan 7 miladiya ta 2022. Ci gaba da karatunmu na littafin Ahalari, muna magana akan fada'ilus sala, mustahabban sallah kenan ko? Da ikon Allah za mu tashi magana ta tara da malai yake cewa addu'a'u ba'da tashahhud sani, addu'a bayan tahiyya ta biyu ita ma mustahabbi ne. A kowace sallah mai raka'a uku kamar magariba da kuma sallah mai raka'a huɗu kamar azhar da la'asar da isha'i, suna da tahiyya guda biyu da ake musu. Tahiyya ta farko muka ce kauli mafi rinjaye wajen zantukan malamai shine an fi so ka iya tahiyya kawai ka miƙe. Da mace Imam Shafi ya ce kana da dama nan ma kai salatin annabi. To sannan akwai tahiyya ta biyu. Idan a sallar magariba ce za ka yi, in kai raka'a biyu kai tahiyyar fari, za ka yi raka'a ɗaya sai ka yi tahiyya ta ƙarshe. A sallar isha'i in kai raka'a biyu kai zaman tahiyya na fari, za ka sake yin biyu sai kai zaman tahiyya na ƙarshe. To a wannan tahiyya na ƙarshen mustahabbi ne, an so an kwaɗaitar. Idan ka yi kana da lada, idan baka yi ba ba ka da zunubi, sai dai wannan garaɓasa ka rasa ta. An so a wajen ka yi addu'a, ka yi addu'a. To amma sallar da take da tahiyya ɗaya kamar sallar asubahi, wannan tahiyya ɗayan da take da shi daidai take da tahiyya ta ƙarshe a sallah mai raka'a uku ko mai raka'a huɗu kenan. Kina a wannan tahiyar za ka yi, a wannan zaman na tahiyar za ka yi tahiya, za ka yi salatin annabi, za ka nemi tsayi daga abubuwa guda huɗu, kabari, dujal, an gane ai. Sannan za ka yi addu'a. Wannan tahiya ta ƙarshen daidai take da ce tahiya da ta farkon nan da ake yin ta a bayan zaman raka'a ta biyu, ita ke daidai tahiya ta ƙarshe a sallah mai raka'a uku mai raka'a huɗu. Mun fahimta kuwa? Amma da yake cewa to da haka mustahabbi ne kai addu'a a bayan tahiya ta biyu. Sannan bayan nan kuma an so ka yi salatul Ibrahimiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu salati cewa idan kai tahiyyarka kai min salati, salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan siga ɗaya. To bayan kayi tahiyya an so kai salatin annabi. To sannan bayan salatin annabi daga nan sai ka nemi tsari daga abubuwa guda huɗu, sannan addu'a ta zo ƙarshe. Muna ganewa? An fi so idan za ka yi addu'a a tahiyya ta ƙarshe, ko da kana da buƙatu naka ba laifi ba ne, amma an fi so ka yi addu'ar da manzo Allah ya karantar da kanshi. An fi so. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri. Manzo Allah ya ce ya Allah ina roƙon ka tsare ni daga azabar kabari. Addu'a ce ai. Allah ka tsare ni daga azabar kabari. Kana so Allah madauki sarki ya baka gida, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza. To ka fara wannan addu'a tukunna kamun kai taka bukatun su biyo baya. Wannan abubuwan da Annabi ya karantar da kai ka fi buƙatar su sama da kai abin da kake buƙata yanzu a rayuwarka. Dan babu wani mutumi da zai rayu, in dai ya rayu ya mutu to sai ya shiga kabari.
Ko da baka ga an tona ramin nan an binne shi ba, inda yake rayuwa a bayan mutuwarsa nan shine kabarinsa. Misali Saimin a cikin sharhin da yawa Ahkamul Jana'iz yake cewa idan aka samu dabba ta cinye mutum kamar zaki ko kura ko kerkeci ko damusa ko kare ya cinye gawar mutum, nan cikin dabba shine kabarin ka kai. Da wanda yake zanna kabari da kai duk kuna cikin rayuwar barzakhiyya, rayuwar barzakh. Da Allah ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi ba'thun. Allah ya ce gaba da rayuwar nan, rayuwar da muke ta duniya, akwai ta rayuwa ta barzakhi. Allah ya ce har zuwa ran da za a tada su domin yin kiyama. Mutanen Fir'auna Allah ya gaya mana cewa suna cikin wata rayuwa ne a bayan wannan rayuwar, suna wata temporary rayuwa. Allah ya ce annaru yuraduna alaiha wuduwan wa ashiyan wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah ya ce wuta ake bijiran musu safiya da maraice. Allah ya ce ran da kiyama za ta tashi kuma sai a ce musu, sai a ce mala'iku adkhilu ala fir'auna, ku shigar da iyalan fir'auna ashadda al'azab, mafi tsananin azaba. Kisa Allah ya ce duk wannan azaba da suke fuskanta a kabari na a koro wuta, a koro wuta safiya da maraice, dukka ba azabar jahannama ce, sai an tashi ga azabar jahannama. An gane shi. Allah ya ce yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar bi'sal mawrud. Allah ya ce Fir'auna zai gabata, ya sako mutanensa gaba, ya hankada su, ya jagorance su zuwa wutar jahannama. Allah ya ce tir da magudana ta kasance ce magudana zuwa wutar jahannama. Allah ka kiyashe mu. To duk wannan rayuwar da ke na ɗan adam yake yi a wannan duniyar, rayuwa ce wadda a gabanta akwai ta rayuwa temporary, da ce rayuwar lahira. Sai Allah ya ce alhaakum takasur hatta zurtumul maqabir. Allah ya ce kun shagaltu da ku tara abun duniya, ku tara arziki, ku tara 'ya'ya, ku tara motoci, ku tara gidaje. Allah ya ce kun shagalta da wannan hatta zurtumul maqabir. Allah ya ce har kuka ziyarci makabarta. Kaga da aka ce ziyara kenan ba temporary ba permanent ba ne. Zaka dan zauna temporary dan wani lokuta kaɗan, kuma zaka tafi asalin gidan zama na gaske, shine in ma wuta in ma aljanna. Zaka duk zaman da kake ga mutane a cikin kabari duk zama ne temporary. A sannan rayuwar kabari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ka roki Allah daga azabar kabari. Hasali na Aisha radiyallahu anha da ba ta san akwai azaba cikin kabari ba. Wata rana na Aisha ba ta da lafiya, sai wata bayahudiya da yake garin Madina, ka san akwai Yahuda a cikin gari. An gane ai, akwai Yahuda a cikin gari, akwai Yahuda a wajen gari, wanda mu magana doguwa akan su a Katrikul Maktum. Da haka na Aisha radiyallahu anha wata ran ba ta da lafiya, wata bayahudiya sai ta shigo duba ta, sai ta ce Allah ya tsare ki daga azabar kabari. Ta ce a'a, a yanzu a kabarin ma akwai azaba kenan? Abin ya daure na Aisha kai. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo sai ta tambaye shi, ta ce ya manzo Allah, shin akwai azaba a cikin kabari? A kar wata riwaya manzo Allah bai bata ansa ba, dan ba masa wahayi tukunna ba. Daga baya sai manzo Allah ya ce ƙwarai, Allah ya sanar da ni cewa innakum tuftanuna fi quburikum, Allah madaukin sarki zai jarrabe ku, Allah zai fitine ku a cikin kabarurrukan ku, mithla aw qariban fitil masih Dajjal, kusa ko kuma iri ɗaya da masifar masih dujjal. Kenan masifa iya masifa wadda kaga yadda ake da masihi Dajjal, manzo Allah ya ce sharri ghaibul yuntazar, mafi sharrin abin da ke fake wadda ake jira shine dujjal. Manzo Allah ya ce babu wani annabi da ya zo face siyawa al'ummar sa fadakarwa akan dujjal, sai ya tsarin Allah daga sharrin dujjal. Manzo Allah ya ce ni na fi kowane annabi fadakarwa akan shi, in Allah zai sa ya zo ina da rai to na yi san muku shi, ba kowa da zai taba shi, ba wanda zai yi kes da shi, ni kadai a duniyan nan zan tsaya in kalubalance shi in yi masa warwas. To amma Allah ya ce in na mutu kuma kowa sai ya kama ayoyi 10 na farkon suratul Kafi, ya ishe ka Allah ya ma kariya daga sharrin sa. To haka kenan kabari a cikin shi kenan akwai fitintunu, akwai fitintunu. Shi yasa manzo Allah yake cewa lokacin da Sa'ad ibn Mu'az ya rasu, manzo Allah yake cewa al'arshin Allah ya girgiza. An gane shugaban Aus ne, Larabawan da ke garin Madina, Ansarawa Aus, akwai Aus akwai Khazraj, to Larabawa shugaban Aus ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce akwai wanda zai fitina zai kabari da Sa'ad ibn Mu'az ne, saboda al'arshin Allah ya girgiza saboda mutuwarsa. Manzo Allah ya ce walakinahu, sai dai shi karan kansa ma dammahul qabru dammatan, kabari ya matse shi matsa. Kowa Allah goyen da idan kabari ya fara matse ka, Allah zai ce ya isa tsaya haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani hatta taktalida adla'ahu, kasusuwan haƙarƙarinsa gefe da gefe, Annabi ya ce har sai sun shiga juna haka, sun cakudu, Haƙarƙarinka na gefen hagu, haƙarƙarinka na dama, ƙirjinka da bayanka ya sun haɗe ɗam, ƙasusuwan nan sun shige cikin juna wani, sannan za a ce to kabari ƙyale shi. Idan ka gane cewa wannan ɗin ba inda ba can ba ne, nan da duniya da bambanci. Yasa manzo Allah yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Allah yana roƙon ka tsare ni daga azabar kabari, na cikin abin da ake so kai addu'a da shi. Wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal. Allah ina roƙonka ka tsare ni daga fitnar masihud dajjal. An ce mishi almasih ne, kaga sunan shi yayi kama da Annabi Isa ko? Masih Isa ibn Maryam da kuma Masihid Dajjal. Sun yi tarayya kan wannan sunan, amma shi Masihid Dajjal Masihi sharri ne. Shi kuma Masih Isa ibn Maryam Masih alkhair. Amma duka sai an ce musu Almasihu saboda a tafiyar su yadda ka san shafan ƙasa suke yi kawai. Idan suna tafiya yadda ka san shafa ƙasa suke, kaman ba taka ta suke ba. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Dujal in ya zo sati ɗaya, wata ɗaya zai yi a duniyan nan yana halakar da mutane. Manzala ya ce yaumin kasana, yinin na fari yadda ka san tsawonsa daga fitowar rana zuwa kamun ta faɗi, tsawon lokacin zai yi kwana 360 daga fitowar rana kan ta faɗi sai ta yi irgen, a yanzu irgenmu na dare yini dare yini, sai ta yi tsawon adadin kwanaki 360 kamun za ta faɗi. Da haka daga fitowar ta tafi a hankali a hankali sai ta yi kwana 360 a irgenmu sannan za ta faɗi. Sabai suka ce ya manzo Allah, to ya za mu yi sallah wani lokacin? Manzo Allah ya ce ku dinga kaddara mata lokutan ta ku dinga yi, dan ba yini ɗaya ba ne, kwanaki 360 ne. Kawai kun auna azhar ta yi ku yi azhar, in kun nan ba da awanni 2 ku yi la'asar, awanni 2 da kaɗan ku yi magariba, awa 1 da kaza ku yi isha, awa kaza ku yi asbahi, haka za ku dinga rayuwa. Manzo Allah ya ce yaumin ka shahara, yini sa na biyu kuma tsawon shi kaman wata guda. Wa yaumin ka usbu'in, yinin shi na uku da zai a doron ƙasa kaman tsawon sati guda. Manzo Allah ya ce wa sa'ir ayyamihi ka ayyamikum, sauran yinin sa kuma gaba ɗaya kaman yinin ku da kuka saba yau da gobe, zai ma daidai, amma babu inda ba zai taka ba. Manzo Allah ya ce iya inda ba zai shiga ba wajaje guda biyu ne kawai, Makka da Madina. Idan ya zo bakin Makka zai tarar da akwai mala'iku suna tsaye suna gadinta. In ya zo Madina zai tarar da akwai mala'iku suna tsaye suna gadinta. Amma yana da kalangunsa, yana da gangarsa. Idan ya kiɗa ya kaɗa ya buga gangaren gangan gangan, to duk mutanen shi za su fito. Eh, duk tawagarsa za su fito. Na cikin Makka za su fito, na cikin Madina za su fito. Manzo Allah ya ce zai fitini mutane, zai ce shi Allah ne. Zai fitini mutane. Allah ya bashi abubuwa kawariqul adat, abubuwa wanda sun saba wa abin da dan adam zai iya. Zai ce sama ta yi ruwa yanzu nan ta fara ta kece da ruwa, ƙasa tsage ta tsage, wani ka mutu ka faɗi ka mutu. Ya samu mutum a mace ce kai mace ce tashi ka tashi. Haka zai dinga ya ce ni Allah ne ku bauta min. Wanda dama munafiki ne ko kuma dama mai dan kokonto ne ko zuciyarsa akwai cuta na munafurci ko kuma dama mutum ne mai sabo sosai sosai, to zaka tarar da daga an dan latsa kaɗan kawai shikenan sai imani da shi, shikenan kuma ya halaka. Mun gane? Shikenan ya halaka. Manzala ya ce wani mutumi zai zo, shi wannan mutumin manzala ya ce za su yi ta ja in ja da shi, za su yi ta ja in ja da shi. Zai ce masa ni Allah ne, zai ce ƙarya kake, dan shi dujal yana da ido guda ɗaya ne a tsakiyan kai haka ɗas a nan. Zai ce Ubangijinmu ba mai ido ɗaya ba ne. Dan Abdul Uzza ibn Qudn ya taɓa ganin sa. Abdul Uzza ibn yayi kama da Abdul Uzza ibn Qudn ne, yayi kama da shi. Har ma manzo Allah yake cewa ban taɓa ganin mutum da ya kama da dujal irin kai ba Abdul Uzza ibn Qudn. Yace ya manzo Allah, kamanceceniya ta da shi zai cutar da ni. Annabi ya ce a'a, anta mu'min wa huwa kafir, kai mu'min shi kafiri ne. Da haka kamanceceniya ku ba ta da matsala kwata kwata. Da haka akwai sahabin da suka yi tafiya, suna tafiya sai maujil bahar, raƙumin ruwa. Mun san raƙumin ruwa? Me raƙumin ruwa malasin? Yawa, taguwar ruwa, irin wannan ruwan da yake haka ɗin nan. Eh, to sai ya na? Eh, to sai ya jujjuya da kwale-kwalen su, da ya boris da kwale-kwalen kawai sai kansu ya juye. Suka gagara gane ina suke yi, saboda haka kan teku ai ta ko ina ma ba za ka na iya gane, ba za ka gane gabas zai muku, za ka na ganin ko ina ma ɗaya ne. Kawai suka ce to dai mu nausa mu tanin ka.
Mitinan suna tafiya tafiya sai suka samu wani tsibiri. Mun san tsibiri ai, island, jazira. Sai suka samu tsibiri kenan, waje da a tsakiyar ruwa, a samu land, a samu ƙasa a tsakiyar ruwa. To sai suka sauka, suna sauka sai suka samu wani mutumi. Wata riwaya suka samu wata mata. Suka ce, ke kuma bayar Allah, me yake zane ke anan? Gashi ke kaɗai akan a tsakiyar teku, tsakiyar ruwa. Ta ce, ba labari nake da muhimmanci ba. Ku tafi can nan ɗakin na akwai mutumi, ku je ku labarin shi ne yake da muhimmanci. Suna zuwa ya suka samu mutum a cikin wani ɗaki a kulle, amma tagarsa a buɗe, a ɗaure da kaca, yana kan wani abu kamar turmi haka. Suka ce masa, mana anta? Sai ya ce, mana antum, kuɗin suwaye? Suka ce, mu Larabawa ne. Ya ce, Larabawa daga wani yanki? Suka ce, mun fito daga yankin jazirar Larabawa nan. Ya ce, yawwa, wai shin annabin ƙarshe ya zo? Suka ce, ƙwarai annabin ƙarshe ya zo. Yawwa, yayi ya fito da saƙonsa da aka turo shi da shi? Suka ce, ƙwarai ya fito da saƙonsa. Mutanen garinsu sun kore shi? Suka ce, ƙwarai da gaske sun kore shi. Yawwa, ya tafi wani gari ma abota da binai da tsaunuka? Aka ce, eh, ƙwarai ya tafi can. Ce, good, lokacin fitowa na ya kusa. Sai to kai din waye? Yace, ana masihu Dajjal, ni ne masihu dujal. A lokacin da ya ce ya kusa fitowa, ya kusa fitowa, yanzu an cire shekara 1443, a ya kusa fitowa. Eh, ya ce tekun, akwai teku a ƙasar Yemen. Yace wannan tekun ya shanye? Aka ce ƙwarai ya shanye. Yace yanzu wajen ba ruwa? Aka ce ba ruwa. Yace good, wannan ma wata alama ne kusa fitowa na. Ya dinga tambaye sabuwa, suna ta bashi ansa. Yace ai duk wannan sharan fage ne na fitowa na. Mun gane? Idan ya fito zai fitini mutane, zai arnantar da wasu. Mazala ya ce za a samu wani mutumi zai yi jayayya da shi. Da ya jayayya da shi zai ce masa ni Allah ne, sai ce ƙarya kake, kai ba Allah ba ne. Dan saboda Allah ba mai ido ɗaya ba ne, kai kuma idon ka ɗaya. Sai ya kama wannan mutumin kawai sai ya kashe shi ko ya kama shi. A tare da shi akwai wuta, akwai aljanna, nan gefen wuta, nan gefen aljanna. Da haka sai ya ɗauke shi ya jefa shi a wuta. Manzo Allah ya ce in ya jefa shi a wutan aljanna ya jefa shi. Wani kuma zai mai da'a ya masa biya, zai ɗauke shi ya sa shi a aljanna sa idan ka haka rufa ido ne, wuta ce, idan ka ne kawai ka rufa, ma wuta ya jefa shi. Amin ya rabbi. Da haka manzo Allah ya ce zai ratsa ko ina da ko ina. Da haka Annabi Isa dan Maryam ana cikin wannan yamutsin, Yajuju Majuju za su fito nan ma. To Annabi Isa dan Maryam zai sauko shi sa manzo Allah ya ce yanzu Isa ibn Maryama hakaman adala. Annabi Isa dan Maryam zai sauko yana mai hukunci mai adalci. Yasa Allah ya ce wa innahu la'ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha. A saƙon Annabi Isa alama ce na kiyama ta yi, da kada ku yi kokonto da zuwan kiyama. Da haka zai zo ya yaƙe shi, zai kashe shi, ya kashe Dujal, ya kashe Yajuju Majuj nan ma. To manzo Allah ya ce ka nemi tsari daga sharrin sa, saboda zai iya yiwa idan ya zo dama kana dan jin waƙe-waƙen, kana tafiya kana haka. To dan wan dujal kai kana daga, in baka yi sa'a ba kana daga cikin tawagar dujal, ka kula. Manzo Allah ya ce ka nemi tsarin Allah daga masihi Dajjal, masihi Dajjal. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya. Allah yana roƙon ka tsare ni daga fitinar rayuwa. Rayuwa tana da fitintunu dewa dewa dewa. Akwai fitina ta talauci, akwai fitina ta 'ya'ya, akwai fitina ta mata, wanda manzo Allah yake cewa ma taraku fitnatan adarra ala rijali minan nisa. Manzo Allah ya ce ban bar fitina a baya na ba mafi cutaswa wanda za su da maza sama da mata, sama da mata. Da haka akwai fitinan mata, akwai fitinar dukiya, inna ma amwalukum auladukum fitna. Allah ya ce ƴaƴanku da dukiyanku da matayenku fitina ne. An gane ai. Da haka ga su nan fitintunu kala kala. Idan Allah ya baka dukiyar ma fitina ne, in ya baka ilimi ma jarrabawa ce, shi ma fitina ne. An gane ai. Da haka ga ta nan ba za ka taɓa rabuwa da fitintunu ba ta ko ina.
Allah ya dinga yana kawo maka fitintunu, jarrabawa ce haka da aka dinga tsallake. Manzo Allah yake cewa mumini ba zai wuce ba yana cikin jarrabawa da fitintunu har sai ya ji hadda Allah madaukin sarki bai da zunubi ko ƙwaya ɗaya. To da ka roki Allah ya tsare ka da fitinar rayuwa, wa fitnatul mamat, ka roki Allah ya tsare ka da fitinar mutuwa. Dan wani sai ya zo mutuwa, idan surkunnan mutuwa suka cika, wani a nan zai barar da imaninsa duka. Wallahi zai raki ya ce Allah me nama ka ɗaura min wannan jinyar, ya barar da imaninsa ai. Wani garin neman magani sai barar da imaninsa. An gane ai. Wani garin kaza da aka mutuwa tana da fitina sosai. Idan amma Allah ya tsare maka imaninka har ka mutu ka koma ga Allah. Shi yasa Annabi Yusuf yake roƙon Allah cewa tawaffani musliman, ya tadda ni ka haɗa ni da mutanen ƙwarai. Da ka yi sa'a ka mutu kana musulmi, a lokacin mutuwarka baka fuskanci fitina ba, wallahi wannan dacewa ne daga Allah. Da haka idan Allah ya tsayawo min yin zunubi, al-ma'atham shine ma yahmiluna alal ithm, Allah ka tsare ni da aikin da zai ja ni zuwa ga aikata zunubi. Dan galibi zunubi ba wai kai tsaye ne dan adam, akwai abin da yake triggering din mutum yayi zunubi ai. Akwai abin da yake triggering ɗinka. Zaka ji idan kana so ka saba Allah, ka ji wani abu ne a zuciyarka yake gaya ma cewa kai sabon ai. Zan ka ga cewa kai kaza, kai kaza. To wannan abin da zai ja ka zuwa ga kai zunubin, shi manzo Allah yake cewa Allah ka tsare ni daga alma'asam, abin da zai aikai ni zuwa ga aikata zunubi. Kaga baka ma je ga abin da ma zai kai ka ma ga zunubin ma, kana roƙon Allah ya tsare ka gare shi. Yasa ko da azina Allah ya ce wala taqrabu azina law kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ka kama ɗauki tafarkin yin zina, kada ka je kusa da ita, dan wani ɗauka zuwa kusa da ita hanya ne na buɗe ƙofar yin ta aiko. Wal ma'asam, Allah ka tsare da aikin da zai kai ni zuwa ga zunubi. Wal maghram, Allah ka tsare ni zuwa ga duk abin da zai zama mun matsatsin da har zai kai ni ci bashi. An gane? Al maghram shine bashi, nagarum duk abin da zai kai ka zuwa ga ka je ka ci bashi, to Allah ya tsare ka da damuwar da har za ta kai ka ma zuwa ga cin bashi. Abubuwa da yawa suna sa mutum ya ci bashi. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duka wanda ya ci bashi saboda ya cancanci ya ci, manzo Allah ya ce to mutane guda uku Allah alƙawarin zai taimaka musu, alƙawari Allah zai taimaka musu. Mutum na fari shine mutumin da ya aure dan ya kare kansa daga fadawa halakar zina, da mutumin da ya ci bashi saboda matsatsi da damuwa ya ci bashi, to Allah ya alƙawarin zai taimaka masa ya biya. Kai. Mutum na uku kuma mutumin da ya tafi yaƙi don ɗauka addinin Allah, Allah da kanshi ya alƙawarin zai taimaka masa. Da kaga kenan buƙatuwa ce sa mutum ya ci bashi. Wanda ya baka bashi, shi da ya baka bashin aikin lada yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa duk wanda ya ɗauki bashi ya baka, daga ran da ya baka bashi har zuwa ranar biya, adadin wannan kuɗin a kullun har kafin ka biya, ana bashi ladan kamar yayi sadaka da wannan kuɗin da ya baka bashi din. Idan yanzu mutum ya ɗauki 5,000 ya baka bashi, amma nan da kwana 10 zaka bashi, to kullun ana rubuta masa ladan yayi sadaka da 5,000 5 5 5 kullun har ka zo ka biya shi bashin. Idan lokacin yayi kuma sai Allah bai baka ba, sai daga ma kafa ya ce a ba matsala, ba matsala, bari a ƙara maka wani kwana 10, Allah ya kawo. To sai ƙara daga maka kafa, to daga ranar kuma za a ninka wannan kuɗin nashi, kenan zai zama kamar yayi sadaka da 10,000 10,000 ne har zuwa ran da zaka samu ka biya. Kaga kenan alkhairi ne idan Allah ya baka ma ka bayar da bashi din. Shi yasa abu ne wanda bai da daɗi. Manzo Allah yake cewa duk wanda ake bai shi bashi bacci ma yana iya gagararsa. Ba a so, shi dalilin ne yake sa a ci shi. An gane? Dole ne. Idan ko da yanzu mutuwa kai da shi, in dai ana bin ka bashi ka mutu, to ba za a kunce ka a kabari ba sai lokacin da ƴan uwanka suka biya maka wannan bashin. Kana ɗaure tam a cikin kabari. Shi yasa kake ganin har a dukiyar zakka an ce a biya mutane bashi, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati wa fir riqabi wal gharimina. Wadda bashi ya musu katutu ake musu bashi, to ya halatta a musulunci a biya musu wannan bashin saboda wani abu ne da yana damun rayuwar mutum. Sannan na'am,
Akwai wanda suke cin bashi ba tare da mutum na da kuɗi amma za ga banki ya sake zuwa banki yana karɓan bashi.
haram ne wannan, ba kyau, ba kyau ka ci bashin ba dalili ba. Akwai hadisin da aka rawaito daga Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa Abdullahi dan Mas'udu ya kasance yakan karantar da Yakan karantar da su tahiyya. Idan ya gama kuma sai ya ce Allahumma inni as'aluka min alkhairi kulluhu ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Allah ina tsaron, Allah ina roƙonka ka bani dukkan alkhairai gaba ɗaya, da wanda na sani ya Allah, da wanda ba sai inda alkhairi ne Allah ka bani. Yanzu wannan addu'ar ka game dukkan wani alkhairi da kake tunanin ma zaka rarraba wa Allah. Allah dukiya, Allah yaya, mace mai kirki, kaza kaza. In dai abu alkhairi ne cewa da kake Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullu, Allah yana roƙonka dukkan alkhairi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Allah wanda na sani daga cikin alkhairan da ma wanda ban sani ba, Allah in kai ka san alkhairi Allah ka bani. Kaga me kaga ka ƙofa ai. Wa a'udhu bika minash sharri kulli, Allah ina roƙonka ka tsare ni daga dukkan sharri kuma ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Allah dukkan sharri wanda na sani da ma wanda ban sani ba, Allah ka tsare ni daga dukkan sharri. Allah ya san me zai zanto maka sharri. Akwai wanda idan aka bashi kuɗi, shi bashi kuɗin sharri ne a wajensa, da zai hana shi ibada yi ko shi yasa manzo Allah ya ce isa abdud dinar, bawan dinari ya halaka. Ta isa abdud dinari wa dirham wal qatifa, bawan dinari da dirhami da katifa ta kwanciya, shimfiɗa mai laushi, manzo Allah ya ce ya halaka. Idan tashi da safe ina zaka je? Neman kuɗi. Da dare ya dawo daga ina kake? Daga neman kuɗi. Da safe ba neman kuɗi, ka dawo neman kuɗi. Manzo Allah ya ce wannan ya halaka. Wal qamisa da riga, shi kawai ya samu kuɗi, ya kwanta waje mai laushi, ya sa riga, ya yi bacci, ya ci tuwo, ya akulu wa yashrabu, yana ci yana sha kamata akulu an'am, yadda ka san tumaki da awaki haka yake rayuwa. Bai da wani abu da ya sa a rayuwarsa a addinance yake gina wa kansa lahira, babu. A rayuwarsa a addinance baya gina kan shi komai. A mu'amalarsa ba kawai shi abin da ya sani shi ina zai samu kuɗi kawai. Manzo Allah ya ce ya halaka. To yasa ba duk abin da kai a gani kake ganin alkhairi ba ne zama duk alkhairi. Wani Allah ya sani in ya bashi kuɗi, in ya bashi kuɗi to wallahi babu kyau. To sai Allah ya hana shi kuɗin. Wani kuma Allah ya sani in babu kuɗin akwai hatsari, to Allah sai bashi kuɗin. Eh, kuma kuɗin da Allah ya baka ɗin jarrabawa ce. Tana nan Allah zai tsaya ya tambaye ka filla filla daki daki. Sannan sai ya ce Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu ibadaka salihun. Dan Mas'ud sai ya ce Allah ina roƙonka dukkan abin da bayinka na gari, bayinka na ƙwarai suka roƙe ka ya Allah ka bani. Kago duk bayin Allah na ƙwarai babu abin da suke roƙon Allah irin aljanna. Aljanna suke roƙon Allah. Kuma duk wani abu da zan to alkhairi to zaka samu bayin Allah na ƙwarai su roƙi Allah. To yanzu kai ka yi abin ne ka mai da abin baya. Kana cewa ya Allah duk abin da bayinka na ƙwarai suka roƙe ka ya Allah ina roƙonka ni ma ka bani, ko da ban san me suka roƙa ba tun na san dai ba su roƙon komai sai alkhairi. Wa a'udhu bika min sharri masta'adaka minhu ibadika salihun. Allah ina roƙon kuma ka tsare ni daga dukkan abin da bayinka na ƙwarai suka nemi tsari daga gare ka ya Allah, ni ma ina roƙon Allah ka tsare ni da wannan abin, saboda bayin Allah na ƙwarai sun fi ka sanin mene sharri. Sai ya ce rabbana atina fid dunya hasana, Allah a gidan duniya ka ba mu kyakkyawa, wa fil akhirati hasana, Allah ya lahira ka ba mu mai kyau. Shi Allah ya fi ka sanin meye mai kyau din. Wa qina azaban nar, Allah ka tsare mu daga azabar wuta, saboda duk abin da ka samu a duniya da lahira in dai ka shiga wuta to al'amari ya lalace. Isa Allah ya ce faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah ya ce duk wanda muka tsallakar da shi wuta muka shigar da shi aljanna, Allah ya ce wannan mutum ya rabauta. Rayuwar duniya ba kuma ce face rayuwa ce da cike da rudi da rudarwa. Allah ka tsirfa mana asiri. Wannan na daga cikin addu'o'i da aka samu a Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, sahabbansa kuma sun yi. Sannan kuma babu laifi mutum ya roki abinsa haka ma na rayuwa. Ya Allah a bani mata, Allah ka sa in samu ya aure, ya Allah mota, Allah gida, Allah sutura, Allah lafiya, Allah kaza, babu laifi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa thumma liyaktami du'a'i ilaihi ma ajabahu ilaihi fa yad'u bihi. Am babu laifi idan ka gama roƙon Allah, ka gama tahiyarka, kai salatin annabi, ka roki tsayi daga abubuwa guda hudun nan, manzo Allah ya ce ka zaba cikin addu'o'i abin da ka san ka fi so ka roki Allah ya baka. Na daga cikin gurbin da ake ansa addu'a. Shi yasa malamai suke cewa ko da sallar istikara zaka yi, ko da sallar istikara zaka yi, idan kai istikara malamai suka ce kana da zaɓin kai addu'ar istikara a waje da yawa a wannan sallar nafilar. Wasu malamai suka ce kana da dama ka yi ta a sujjada, tunda manzo Allah yake cewa fa amma sujudu fajtahidu fi du'a fa qaminu an yustajaba lakum. Sujjada Wajen yin addu'a ne, ku nace ku nace da addu'a dan ya dace an samu ku a wajen. Ai istikhara ma addu'a ce. To sai ka Allahumma inni astakhiruka bilmika wa astaghfiruka bi qudratika zuwa ƙarshe. Kai a sujada. Idan ka zo kai zaman tahiya, bayan ka gama tahiya nan ma ka sake addu'ar istikhara. Bayan ka gama sai ka daga hannu kuma ka sake addu'ar istikhara. Duk gurbin da ka sa ta babu laifi yayi. Malamai suka ce kana da dama idan kana so ga istikhara ka yi zaɓin Allah, kana da dama ka yi har sau uku, sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Malamai sun istinbadin wannan hukunci ne ƙarƙashin hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, wadda Anas yake cewa, Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idza takallama takallama thalasan wa idza da'a da'a salasan. Idan manzo Allah ya tashi zai yi magana, idan ba a ji ba yana maimaitawa har sau ɗaya, sau biyu, sau uku. In baka ji ba ya rage maka. Idan kuma ya tashi yin addu'a to yana yin addu'a har sau uku. Allahumma kaza kaza, ya gama, ya sake, ya sake. Istikhara ita ma addu'a ce, to ya halatta ka yi ta har sau uku. Ka yi ta yau, ka yi ta gobe, ka yi ta jibi, shikenan sai ka dakata. Idan ka ga al'amarin na ta tafiya daidai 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 daidai, akwai alkhairi. Kana tafiya sai ka ci gaba, wani mafarki da zaka yi. Bai da alaƙa da mafarki. Dan malamai suka ce duk abin da zaka masa istikhara ai da ma kana so ne yayi. Ko? Akwai waje da mutum ya fi yin istikhara. Mutum duk abin da zai ara bayan istikhara sai tashi wani abu. Ne ma Alaji? Na'am? Ka jayi? Eh, sai mutum ya tashi yin aure. Shi malam ya akwai mu istikhara. To duk da akwai yana rayuwa bai istikhara ba sai yanzu. Eh fa. Wani fa bai sai yayi auren ko zai aure sai shi malam da Allah ya ake wankan janaba ne. A damberam? Wallahi wani sai zai aure shi malam ka sa abun fa a hankali ni ake wankan janaban ma. Kuma yanzu gashi aure zai yi. Wai sai da zai aure ne zai koyi wankan janaba. Kaga duk da rayuwarsa bai iya ba. Baya mafarki, baya janaba, baya komai, shi haka yake rayuwa. Eh fa. Allah ya sauke. Kenan mun kula, idan ka gama tahiyya kana da zaɓin ka yi addu'a maratib guda huɗu. Idan ka yi zaman tahiyya ana so ka yi tahiyya farko a duk zaman tahiyya na ƙarshe. Tahiyya ne fari, salatin annabi na biyu, ka nemi tsarin Allah daga abubuwan nan guda huɗu da muka ambata, sannan ka yi addu'a da abin da ya zo daga nassin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ka yi addu'a da kai abin da kake so. Wannan shine abin da aka so ka zaɓa. An gane? Sai ma da ya ce at-tayamunu bisalami. Mai alali sai ya ce kuma yin damuntawa a yayin sallama. Idan ka yi sallama mustahabi ne kai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa wannan damuntawan mustahabi ne. Kire da nace assalamu alaikum, na fita sallah tayi. Eh, na fita sallah. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai fita a sallah an rawaito cewa yana damantawa ne fari sannan ya haguntar. Mun gane? To wannan ka karkatar daga gefen daman mustahabbi ne. Akwai riwayar na Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi ma sallama wani lokaci ƙwaya ɗaya. Idan zai yi ƙwaya ɗayan nan kawai fuskar sa yana miƙa ta gaba ne santa, sai ya ɗan yi dama kaɗan, shikenan. Assalamu alaikum, shikenan. Annabi ya fita sallah. Ya halatta. Assalamu alaikum, shikenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan fita sallah. An gane ba? Ba wannan abin da kake ganin wasu na yi assalamu alaikum bai da asali a musulunci. In za ka sa ka ce assalamu alaikum, wannan sukuya da ake bai da gurbi. Assalamu alaikum bai da gurbi. An gane ai? Wani shiga kaman zai dungura assalamu alaikum, babu. Kawai assalamu alaikum shikenan. Gefen dama kaɗan za ka yi in dai mai ƙwaya za ka yi assalamu alaikum shikenan, shikenan ya isa. Sannan kuma akwai riwayar da tana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallama guda biyu da shi ya fi shahara a rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya fi shahara a rayuwar ma'aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan biyun ɗaya dama ɗaya hagu shi ya fi shahara a rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yin sallama, yakan yi sallama ta yadda Har wadda suke sahun farko na baya za su hango farin kumatun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. E, zai juya sosai ne, zai juya sosai haka. Har nan haɓarsa sai ta yi daidai da kafaɗarsa, da haka da za a ga kuncinsa nan. An gane? Amma wani za ka gani tashi sallama sai ka gane wani abu kuma ina ya ma ɗauko shi. Eh fa, sai ya yi wani baya. An gane eh? Ba wa gani ne? Sai ya yi wani ribas. Duk fa sallama yake. Babu, kawai ka juyar da fuskar ka dama hagu, shikenan. Ba sai ka su sunkuyawa ka su shiga bayan mutane. Akwai wanda idan muna sallah da shi na kasa gane ma a ina ya ɗauko shi. In zai sallama fa, assalamu alaikum, sai ya shiga ta bayan kai kake da masa. Assalamu alaikum, sai ya shiga ta bayan kai da kake hagunsa, sai ya shiga ta bayan ka, ta bayan ka. Wai duk fa sallama ake yi ba. Eh fa. Aba addini yusrun, addinin musulunci akwai duk abin da kana shan wahala a addini ka kula ba musulunci ba ne. Eh fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi sallama ɗaya, haka nan sayyidina Abubakar Siddiq, haka Sayyidina Umar, dukkan sun ga suka yi sallama ɗaya ɗaya hakan nan. An gane? Daga cikin magabata akwai Umar ibn Abdul Aziz, shi ma an rawaito yakan yi sallama guda ɗaya. Da haka sunna ce. Assalamu alaikum. Yayi an fita sallah. Da haka yanzu kuma kai ma mu fa idan za ka yi sallama kai ma idan limamin ka yi sallama ɗaya to kuma ɗaya za ka yi. Ai farilla ce. Innama ju'ila al-imama li yutamma bihi. An sanya muku limami ku yi koyi da shi. Idza raka'a farkahu, a ƙarshe shi idza sallama fa sallimu. In yi sallama sai ku yi sallama. Da haka idan limamin ka duk ababun farillai. Ali Bassam a cikin Taysir al-Allam da Ihkam al-Ihkam da Gilgit suka ce wani hadisi na kan cewa annabi ya karantar da abun farillai ne. Duk abin da annabi ya faɗa idza kabbara fa kabi, idza raka'a farka, idza rafa, an gane duk farillai ne. Kenan duk farilla a sallah sai ka bi limamin ka yadda yake. Da ka yi sallama ɗaya kai ka ce assalamu alaikum, kuma sai ka assalamu alaikum, shikenan an fita a sallah. Eh fa. Akwai ruwayar Amir bin Sa'ad zuwa ga babansa yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallama a hagunsa, a damansa yakan yi sallama a hagunsa. Sannan manzala yakan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Annabi kan yaka. Amma ruwayar assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, wannan kalmar ta'ala din bata inganta ba. Akwai ruwayar da malikiya suke assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ridwanu, wannan karin wa ridwanu shi ma bai inganta ba. Kawai ka tsaya, ita sallah tauqifiya ce. Iya abin da aka karantar da kai iya na ake so kai birki ta kuɗe ka tsaya. Ai ibada ce. Allah kuma so yake kai yadda ya tsara maka. Ba a so ka tsaya kana Allah kwaskwarima. In an ba da dama kowa ya sa abin da yake gani ya dace, waraka da sallar da muke ba ita muke ba. Dan ni zai na ganin a kamata yayi sallar isha ta zama raka'a biyu, asuba ta zama huɗu kawai. Ka gane ai, kowa zai na yi ra'ayin su. Shi yasa yanzu misali ko da kesin Muhammadu Rasulullah, dan limami ya karanta Muhammadu Rasulullah sai ce sallallahu alaihi wasallam, wa ya saka? Ba gurbin sa ba ne. Ita sallah daga farkon ta zuwa ƙarshen ta kaf an riga an gama tsara ta cip cip. Ba taɓa rawaitowa sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam idan annabi yana sallah ya zo suratul fath ya karanta Muhammadu Rasulullah a ce sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah. A'a, duk sallah wata aba ce da daga farkonta zuwa ƙarshen ta is programmed. An riga an yi programming ɗinta gaba ɗaya, yadda aka tsara haka za ka yi ta daidai. Ba a so ka yi wa Allah ƙari, ba a so ka wa Allah kwaskwarima, ka yi ta yadda aka sa kawai. Na 11, tahariku sababati fi tashahhudi. Kada ɗan yatsa manuniya wannan a lokacin tahiya mustabi ne. Ka kada ɗan yatsan ka haka, mustabi ne, kada shin nan. An gane? Wasu malamai suka ce an samu ruwaye guda biyu. An samu ruwayar tsayarwa, an samu ruwayar kaɗawa. To sai su malamai suka ce za mu yi haɗa su duka biyun ma. Sai mu ce duk inda akwai tauhidi, kalmar tauhidi ta zo, to sai kaɗaita Allah. Attahiyatu lillahi kana kaɗawa, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu as-salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Ai duk kaga kaɗa nake ai.
Wa ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Sai me? Ashhadu, kalmar tauhidi ba, sai ka kadaita Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu, shi kadai ne na tsayar. An gane ai, la sharika lahu, shi kadai ne bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Da haka wasu malamai suka ce a wajen tauhidi za ka kada, za ka tsayar kai dan ka tabbatar da tauhidin da kake faɗa daga bakinka ya zo zuciyarka, daga zuciyarka ya zo bakinka, kuma sannan gashi hannunka ma ya tabbatar da shi. An gane? Kana da zaɓi kuma idan ka so daga farkon tahiyyarka har ƙarshen ta ka kaɗa. Kana da zaɓin ka ta kaɗa har gama ka gama. Kana da zaɓin kuma ka tsayar daga fara har ƙarshe. Kina zaɓi uku ne. Idan ka so ka tsayar daga farin tahiyya har ƙarshe. Idan ka so ka kaɗa daga fara har ƙarshe. Idan ka so ka tsayar ka kaɗa. In za ka tsayar, in kana kaɗawa in ka zo wajen kalmar shahada, kalmar tauhid, sai ka tsayar. Duk wanda kai yayi. An gane? Sayyid Sabiq a cikin fiqh sunna yake cewa idan kana so ma ka iya kaɗan tsayar, can kaɗan kaɗa, can kaɗan tsayar, can kaɗan kaɗa. Dan wani abu ne ijtihadi ne, ba nassi ne yace wajen tauhidin ma a tsayar ba. Ijtihadi ne malamai. Allah ya sa mun gane. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zauna zai tahiya, Annabi yana da zaɓi guda uku wajen a ajiye yatsansa wajen tahiya. Na farko, idan ka shimfiɗa hannunka wannan akan cinyarka ta hagu, wannan yanzu wannan teburin muƙaddara shine cinyata ta dama. Ra'ayi? Ina da dama in yi haka. Kun ga haka? Ina da dama in yi haka. Yanzu kaga yatsana, yatsutsuka na guda uku nan, da ta tsakiya, ta kusa da ta ƙarshe, da ta ƙarshe suna kwance. Yatsana ya miƙe, wannan ita ma a miƙe take. Kaga an samu opening, an samu buɗewa, wani gap tsakanin wannan manuniya da wannan. Kun gane sannan? Ɗaya. Ba gani kusa? Ɗaya. Idan kana so zaka damƙe wa'annan guda ukun haka, ka cikume su, ka nuna wannan haka, shi kuma haka ake. Idan kana so akwai alhalqa, ɗauri, shi kuma haka ake. Za ka yi halka haka, ɗauri, ko ka tsero kaɗa, duk wanda ka yayi, ko haka, ko haka, ko haka, duk annabi yayi. Duka ruwaya sun tabbatar da su. Da haka duk wanda kai zai fi ma sauƙi. Uthaymin yana cewa abin da ya zo daban-daban mutanawwi daga annabi sallallahu alaihi wasallam, an fi so yau ka ɗan yi wannan, gobe ka ɗan yi wannan, jibi ka ɗan yi wannan. Dalili shine saboda idan ka riƙe ƙwaya ɗaya kullum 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 shi kake roman da karkashi da karsashin cewa ibada ne ma zai fita a ranka. Amma idan yau ka ɗan yi wannan, gobe ka ɗan yi wannan, jibi ka ɗan yi wannan, zaka nan cewa ibada kake, tunda yau da ka ɗan fara saba da wannan ka bari, ka ɗan yi switch zuwa wannan ka ɗan bari, ka ɗan da wannan ka ɗan bari. Da haka zaka na ɗan jin karsashin abin, zaka na ɗan dinga jin, an gane ai, ɗan wani marmar marmar na abin tunda ibada ne. Alhamdulillah. Sannan sai makruhatis salah, abubuwan da ba a so ka yi su a cikin sallah. Akwai abin da ba a so ka yi su a cikin sallah, ba a so kwata-kwata, ba a so. An gane? Na fari, abin da ba a so ka yi a cikin sallah, malai ya ce wa yukrahu iltifatu fi salati, an kyamatan maka waiwaye a cikin sallah. Kana sallah, kallaka kallaka, kada kallon gefe da gefe, ba a so kwata-kwata, ba a so. Shi wannan makruhat din ba a so ka yi su a cikin sallah, amma yin su yana rage maka ladan sallah, amma kuma ba su kai su ɓata sallah ba. Akwai mudilatis sala, abubuwan da suke ɓata sallah. To su wayannan ba su kai su ɓata sallah ba, amma kuma roman ladan da zaka samu, mun gane, zai ragu. Na daga ciki shine wannan waiwayen a cikin sallah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kalle kallon yana sallah. An taba samun wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan kalli hagu kaɗan, Ya ɗan kalli dama kaɗan, an taɓa samu saboda wasu dalilai da za mu ji su a gaba. To amma duk da daman da aka baka, idan buƙata ta kama, dalili ya kama, wani abu na dole ka kalli gefen hagu kaɗan, dama kaɗan, ba a yadda har ka kauce alƙibla ba, ba a yadda ba. Ba su wannan da ka kauce alƙibla sallar ta rushe. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma hana, ya ce mutum ba zai gushe ba yana gaba da gaba suna ganawa da Allah a cikin sallarsa, matuƙar bai yi waiwaye ba, matuƙar bai juya hagu ko bai juya dama ba. Annabi ya ce idan har ya juya hagu ko ya juya dama, Allah da suke ganawa da shi, almusalli yunaji rabbahu, ganawa da kuke da Allah, ko Allah sai tafiya barka. Tunda ganan Allah kuna ganawa, yanzu har zaka ɗauke idanka daga ganawa da Allah, kenan kana so ka ce akwai abin da yafi Allah kyau da daraja da kima da zaka kalle shi kamar ganin Allah? Allah sai tafiya barka, sai tafiya barka. Akwai ta riwaya da ce har sau uku. Idan ka ɗauke kai na farko, Allah zai ce kar ka saki. In ka ɗauke kai na biyu, Allah zai ce na ƙarshe. In kai na uku, Allah sai ya ƙyale ka kawai. Ka ci gaba da kalle kallon naka, tunda har akwai abin da ya fi maka Allah kyan gaida zaka iya kallon sa ba. Ana Aisha radiyallahu anha take cewa an tambayi manzo Allah game da waiwai haka, waige a cikin sallah, kallon gefe da gefe. Manzo Allah ya ce ai wannan tsakuran warta ne shedan yake a cikin sallarka, tsakura ne. Da haka shedan ne yake so ya warci wani abu na ladan sallarka. Idan yanzu kaga za a baka lada 1000, to wannan in ka kalli hagu ka kalli dama, shedan sai ma wuf da 800. Eh fa, shi yasa ai ba ƙaramin asara shi yake maka ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani zai yi sallah bai samun ladan ta bai face kaso 9 a cikin 10. Wani manzo Allah ya ce 8 cikin 10, ya ɗan yi wai kadan kadan, ya waiwai nan. Wani manzo Allah ya ce 7 cikin 10. Kai manzo Allah ya ce akwai wanda ma 1 cikin 10 yake samu a sallarsa, ya hada sallar duk da walwalo ne. Wani ma manzo Allah ya ce 0, shi dai kawai dai an mai cikin da ya zo sallah amma babu lada. An ne mai cikin yayi sallah amma babu lada. Kamar kurma ne zo karatun nan baya ji, kuma ba mai haba haka haka hakan nan ko. To yana kawai yana ta kallon baki, yana ta motsa, shi bai gane me na faɗa ba kwata, ya zo dai samu lada. Yanzu kaga idan attendance za a ɗauka ai ya zo, amma abin da ya ji akwai to irin haka ne. Wani a sallar tashi kawai da yayi ne amma zero. Kefa annabi ya gaya maka haka ne saboda yana maka irin haɗarin da shedan yake haddasa maka a cikin sallah. Wajen babu abin da yake so ya ga ya warta a cikin ibadar ka sama da sallah, dan ya san ya warta abin da zaka iya cike ma wannan gurbin yana da wahala. Ko da nafilar zaka yi, to nafilan ma zai ƙara zuwa. A farilla ma yawan warta ballanta na nafila. Ko ba ganin mutanen mai sallar nafila sun maida ta wata aba wata kala? Idan mutum ya sallar farilla sai ga yaki a nitse, amma yanzu nafila fa sai ga yaki a duddungure. Ta nafila ne, nafila ne. Waye shi nafila ba Allah kiwa ba? Ai da farillar da nafilar duka Allah kiwa. Fa salli li rabbika, sallar Allah kake wa ai da farillar da nafilar. Duka mutumin da yake sallah kuma ya nutsu kanshi, idansa yana inda zai yi sujada, shi kanshi a lokacin yana jin girman Allah, yana jin buwayar Allah, kuma yana jin cewa a gaban Allah yake tsaye. To duk wanda yake jin wannan, zaka samu zuciyar shi ta cika da kwarjinin Allah. An gane ai. Sannan hankalin shi zai nutsu cewa fa a gaban Allah yake. Allah madaukakin sarki idan ya ga wannan nutsuwar taka a zuciyarka, ka nutsu, fuskarka ta nutsu, jikinka ya nutsu, ka kwantar da hankalinka, zuciyarka ta cika da kwarjinin Allah, idanka da koinanka ya cika da kwarjinin Allah, Allah madaukakin sarki sai ya ba, Allah madaukakin sarki sai ya wato ya baka duk wata kulawa da kake buƙata. So da kai ma ka ba wa Allah duk kulawan da yake buƙata a wajenka. Yasa manzo Allah yake ce an ta'budallaha ka annaka, ka bauta Allah kaman gashi kana kallon sa yana kallon ka. Fa lam takun tarahu, to idan kai ba ka ganin Allah ma, to shi Allah yana ganin ka ai. Dama abin da ake buƙata shi in zaka wa mutum aiki, ai ba kai ka gan shi kana masa aikin ba, shi ya ganka kana aikin, ai shi ban buƙata ai. To kai ba ko ba ka ganin Allah, to Allah yana kallon ka, buƙata biya ai, tunda shi yasa ka kuma gashi yana kallon ka, to sai ka nutsu kai wannan, sai usa Ubangiji ya baka duk wata kulawa, kaga kana jin karsashi, kana jin kwarjinin sallar da kake, ka dinga ji kana jin Ubangijinka a zuciyarka. Al-Hassan bin Hassan ibn Atiya yake cewa mutane biyu sukan iya su sallah, wannan yayi sallah, Wannan yayi sallah. Amma falalar da ke tsakanin sallar wannan da sallar wannan ya zama falalar ta kai tazara tsakanin kamar sama da ƙasa. Aka ce ta yaya? Yace saboda zunzurutun nutsuwarsu da yadda suka ba wa Allah hankalinsu, da yadda suka nutsar da zuciyarsu. Idan na wannan ya mata na wannan, to ladan wannan da darajar sallarsa da fifikonsa yana fifitan wanda ya shagaltu da tunani da wani kalle-kalle da waige-waige da sosiyosi. Idan ana sallah ya ga mutum yana ta sosisi. Na tambayi wani, wai me yasa? Dan na ga ya kware a wannan abu. Daga farkon sallah za a fara, za ga ya sosa nan, sosa nan, an yi ma ya gyara lawarjansa, in bel ne ya gyara bel ɗinsa. Ya ce wai ni me yasa ana sallah nan kai ta haka ne? Ya ce wallahi ba haka yake baya ganin sallah tana yin sauri. Kawai sai ga an ƙi ruku'un da wuri. Malam ya ka dariya. Eh, ya ga sai ga limam ya ƙi ruku'un da wuri kawai. Amma ya dan sosa nan, dan gyara nan, dan gyara bel ɗinsa, dan gyara kaza, sai na ganin kawai shaf shaf an yi ruku. Ka gane ai. Kai, shidan ne fa, huɗu ba shidan. Eh fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana sallah a masallacin sa, ya taba aika wasu dakarun sojoji su je su wani a dan sha'ab. Sha'ab shine bayan duwatsu haka, tsakanin dutse dutse a samu hanya. To bayan shi ana tsammanin wasu mahara kafirai za su kawo wa annabi hari. To manzala sai ya tura wasu dakarun sojoji. Amma lokacin da annabi ya tura su kuma lokacin sallah yayi. Annabi sai ya fara sallah yana dakon dawowar su. Da haka sai zanto da yake kasan masallacin manzo Allah kawai da abin da aka yi da jaridar nakhl, ganyen dabino ne. Manzo Allah sai yake sallah yana dan karkatar da kansa kaɗan gefen inda ya tura innan mutanen, yana sauraron dawowarsu. Haka har aka gama sallar sanan daga baya suka dawo. An gane? Da haka wannan nisa malamai suka ce idan buƙata ta kama da dalili kwakwara mai ƙarfi a shari'a babu laifi. An gane? Sannan akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah, sai yake ɗauka yarsa Umama, jikarsa Umama, yar Abil As bin Rabi, yar na Zainab. Manzo Allah sai ya ɗauke ta, yayi karatu da ita. Idan zai yi ruku'u sai ajiye ta, idan zai daga daga ruku'u sai ya ɗauke ta. Da yake kuka take yi, tana da makon annabi ne. Idan annabi zai yi sujada sai ajiye ta, in ya sujada sa ya taso zai miƙe sai ƙara ɗaukan ta. To kaga zai yi a ce mutum yana ɗaukan yaro da ajiye shi, a ce kuma han idansa gaba ɗaya yana inda zai yi sujada. Ai yaron ba inda zai sujada kake ba ai. In ma yana ɗan gefen nan kaɗan, ko yana ɗan gefen nan kaɗan. Kun gane sannan? Da haka yasa suka ce babu laifi idan buƙata ta kama. Akwai ran da annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha, annabi na sallar nafila a cikin gida, sai ta kwankwasa ƙofa. Manzo Allah sai ya tattaki ya je ya buɗe mata ƙofar. Wannan tattakin da annabi ya zai buɗe mata ƙofa, kai dai ka san mutum ba zai buɗe ƙofa da kanshi yana ƙasa ba ko? Dole sai ya ɗaga kafa, ya ɗaga kai ya kalli ina ne kubar take kafin ya buɗe. An gane? To idan buƙata kama wannan babu laifi. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ran da ma yana sallah da sahabbai, sai ya hau kan mimbarinsa, da yake mimbarin annabi hawa uku ne. Da asali mimbarin manzon Allah kututturan dabino ne. Ad-Darimi ya rawaito hadisi, yana na hadisi kuma yana cikin Sahih Bukhari mu'allaq. Kututturan dabino, jaza'in naqli. Kututturan dabino ne. Annabi yake tsayuwa akan shi wa mutane kutuba, kutubar juma'a. Lokacin da garin Madina ya cika, sai ya zama wasu idan manzo Allah na kutuba ba sa ji. Dan masallaci ya cika makil, an samu futuhat, an gane, an shiga wab, an shiga addini sosai. Sai wata mata, ɗanta kafinta ne a garin Madina, ya ƙware a kafintanci sosai. Ta ce ka samu itace mai kyau, ka gyara shi, ka goge shi, ka wa manzon Allah mimbari mai hawa uku. Ɗanta kafintan nan ya samu itace gyara, yau annabi mimbari step hawa step uku. Step uku shine na ɗaya kafa an taka, na biyu kafa an taka, na uku shine zaka tsaya a kai. Idan aka zama na huɗu an taka tukuna aka wajen tsayawa, ya zama mimbarin bid'a, ya zama huɗu. Musulunci bai yarda wannan ba a so. An gane wannan? Yawwa. To shi wannan kutsuran dabino, annabi yana cikin gida zai fito sallar juma'a, an kawo sabon mimbari an ajiye. To sai manzo Allah ya ce a fitar da wannan kutsuran dabinon, a ajiye shi a wajen masallaci. Annabi zai fara sallah kan wannan mimbari sabo mai hawa uku. Kutsuran dabino da ya ga an zo an cakume shi, an fitar da shi waje, Wallahi malam sai kunna mutane ihu, ya fara ihu. Rawun ya ce mamin baitin fil Madina, babu wani gida da yake cikin garin Madina face da suka ci kuka hanin, kukan zuci na wannan dabinon yana ta yi. Annabi ce me wannan nake ji? Aka ce manzo Allah ya kuturan dabinon da kace a ɗauke wanda kai tsayawa akan shi ne manzo Allah yake kuka. Annabi ce ku ƙyale shi na zuwa. La ilaha illallah. Shi yasa mutum yayi zamani annabi musulunta yayi asara. Ya ai da zaka gane cewa shari'a ta Allah ce. Kowa ya ji wannan ihun a garin Madina. Annabi to ya same shi daura hannunsa mai albarka akan shi. Yace ya kuturan dabino kai shiru. An cire ka an raba ni da kai ku. Saboda annabi yana tsayawa akan shi daɗi yake ji, yana samun tabarruki da jikin manzon Allah. Daɗi yake ji. Sai ya ce in Allah ya yarda a gidan aljanna akan ka zan dinga tsayuwa. Tare da kai za mu zauna a gidana aljanna. Sai ka shi kenan shi ba ya kare. Ya ji wajen da ya fi nan daɗi. Idan har dabino itace ya san da aljanna, ya san daɗin aljanna, ya haƙura daɗin duniya don ya samu daɗin aljanna. Ya kai ɗan adam mai jin daɗi da ɗaci da zaƙi da bauri, ya kake ai shi fi kamata ya haƙura da wannan daɗin don wajen wancan da wancan daɗin. Allah ka dacar da mu. Sannan akwai ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ana sallar kisfewar rana. Rana ta yi kusufi. Kawai sai a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da baya da baya. Yayi da baya da baya da wuri. Aka ce yari Annabi ya ce wallahi shedan ne ya kawo mun bakin wuta ya zo yake su dona mun a fuska, shi yasa ne da baya da baya. Kaga kenan ba zai mutu da baya da baya kuma ya zama irin shi yana kan inda yake ganin sai da ba ko? Zai yi wahala. Sannan akwai ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah sai shedan ya zo ya tsaya a gaban Annabi. Manzo Allah ya bi shi ya kama shi. Da ya kama shi, Annabi ya matse shi ya shaƙe shi dan Iblis ba. Aljanni ne ba. Ya shaƙe shi, manzo Allah ya ce har sai da ya zuba min yawunsa a hannuna. Sai da ji sanyin yawunsa ma a hannuna. Kaga suna da yawu kenan. Annabi ya ce na daure shi a jikin filan masallaci. Da so nake garin Allah ya waye in ba wa yaran Madina su sa mai igiya a kwankwaso su na mai alalo alalo ta bakaka. To amma kuma sai na tuna da addu'a dan uwana Annabi Sulaiman yayi, ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allah ka bani mulki wadda ba za a taɓa ba wani irinsa a bayana ba, ya Allah ka ne bayarwa. Allah ya ce kuma ya bashi. Kawai sai manzo Allah ya kunce shi tafe sa. Kaga ba zai yi ka kama abu ka ta daura daure ka daure shi a jikin fila ai wai dai da yana kallon kike sujjada ba, ai zai wahala ai. Kaga kenan idan manzo Allah ya dan bar inda yake abin nan. Sannan annabi ya yi umarni cewa idan kana sallah kaga maciji ya zo zai gifta ta gaban ka, annabi ya ce ɗauki sanda pap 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 kashe shi. Haka kunama annabi ya ce kar ka batta, ɗauki sanda itace kai pap da ko takalmi slippers pap duk kana sallah. Ta yaya zaka na bin kunama tana gudu za ka kashe ta duk kana sallah kuma kana inda kake zaka shiga, zai yi? Ba zai yi ba ba zai yi ba. Kai annabi ya sake cewa ma ba ku manta ba mun karanta wannan magana a baya. Manzo Allah ya ce idan kana sallah wani zai wuce ta gaban ka, manzo Allah ya ce ka yi haka tare shi. Idan ya matsa sai ya wuce, manzo Allah ya ce ka cikume shi ku yi kukuwa ka hankade shi. Ta yaya zaka kama shi kuna kukuwa kana hankade shi duk kana kallon shi da zai yi? Ai ba zai yi ba. Da haka wannan sai malamai suka ce idan har a buƙata ta kama babu laifi mutum dan idan shi ya bar inda yake kallo kenan inda zai sujjada ya kallo wani wajen daban, amma sai da buƙata. In ba buƙata kayi makaruhi ya rage maka ladan sallah. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kenan sai bayan sallah ko